Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu man alaiha fan. Wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Bayan Allah, huɗuban mu tana tsokaci akan rayuwar duniya. Ita dai wannan duniyar da muke ciki, ita dai wannan duniyar da muke zaune a ciki, wannan duniyar dai da muke ta rigingimu a kanta, muke ta kashe-kashe a kanta, muke ta zubar da jini a kanta, muke ta gaba a kanta, ake ta tashin hankali a kanta, ake ta rigingimu, ake zubar jini da jini, ake nuna ƙiyayya, ake hassada, ake nuna ƙeta, ake nuna mugunta, ake wa juna sharri, ake ta bala'i, ake rigima, ake daru a kanta dai. Ita dai wannan duniyar duka dai a kanta ake ta wannan rigingimu. Wannan duniyar da ta sa ka juya ma ɗan uwanka baya, wannan duniyar da ta sa ka kashe ɗan uwanka, wannan duniyar da ta sa kake gaba da wani, kake ƙiyayya da wani, kake hassada da wani, kake zubar da jinin wani, kake ƙin wani, kake ma wani fatan sharri da musifa da bala'i, akan kanta dai ita dai duniya ake ta wannan rigimar. Don ba a rigima mafi yawa akan lahira. Lahira ta yalwaci kowa. In dai ka ji rigima, ka ji daru, ka ji tashin hankali, ka ji fitina, ka zubar da jini, ka ji yaƙe-yaƙe da ake ta yi a duniya, da ƙasashe da ake ta zubar da jini, ake ta kashe-kashe, duk rigingimu ne akan duniya. To Allah ya gaya mana wace ce duniya. Da saurara cikin Suratu Yunus, aya ta 24. Allah ta'ala ya ce, innama mathalul hayatid duniya, kaɗai kwatankwacin ita wannan rayuwar ta duniya, kama in, kamar ruwa ne, anzalnahu minas sama, Allah ya ce na kwararo da shi daga sama, fakhtalada bihi nabatul ard, sai tsirran ƙasa suka cuɗanya da shi, mimma ya'kulun nas wal an'am, daga abin da mutane suke ci da abin da dabbobinsu suke ci, hatta iza akhazatil ardu zukhrufaha, sai ƙasa ta ci kwalliya, furrai sun fito iri-iri, tsirrai sun fito iri-iri, kaya sun fito iri-iri, wazayyanat, ta ci ƙawa. Lokacin damuna ka ga gari kore shar mai ban sha'awa. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha, masu duniyar sun ɗauka cewa su masu iko ne akan ta da dawwamarta da ci gabanta da ɗorewarta. Ataha amruna lailan aw nahara, sai al'amarinmu ya zo mana na a tashi duniyar da daddare ko da rana. Wani yana kasuwa, wani yana masallaci, wani yana gidan giya, wani a wajen karuwa, kowa yana harkokinsa, bai ɗauka yau za a tashi duniya ba. Sai kawai Allah ya ruguza duniyar gaba ɗaya. Faja'alnaha hasidan, Allah ce sai in girbe ta, ka allam ta gana bil ams, kamar babu ita a jiya. Kazalika nufassilu ayat, Allah ce haka muke jujjuya ayoyi, liqaumin yatafakkarun, ga masu tintintini. Duk in ka juya ka zagaya ka je ka dawo, rigingimin nan akan abu bakwai ne. Duniyan nan abu bakwai ce. Ko dai abincin da zaka ci, ko ruwan da zaka sha, ko tufafin da zaka ɗinka, ko turaren da zaka shaƙa, ko abin da zaka hau, ko abin da zaka aura, ko abin da zaka shiga ka kwanta ka tashi da safe. Akwai wani ƙari? To ka kalli waɗannan abubuwan guda bakwai. Mu fara da abin da ake sha. Mafi daraja abin da ake sha shine ruwa. Mafi darajar abin da ake sha shine ruwa. Ruwan nan kana sha, dabba ma na sha. Me na rigima? In dai ruwa ne, wanda ya sha suwan wata, da wanda ya sha fiya wata, da wanda ya sha na rijiya, da wanda ya sha na gulbi, duk da sun yi me? Sun sha ruwa. Dabba ma shi take sha, tsuntsu ma shi yake sha. Mafi daraja abin da zaka sha shine ruwa. Mafi zaƙin abin da zaka sha shine kashin ƙudan zuma. Zuma kalasa, waye yi zuma? Ta ina zuma ta fito? Amai ne na ƙuda. In dai mafi zaƙi kake so, kashi ne na ƙuda. To akan wannan me na rigima? In abinci ne zaka ci, me abincin? Me mafi daɗin abinci? Wataƙila ka ce nama, kaza, wata dabba ce ka ɗauranta kake ci. Kaza, shanu, awaki, tumaki, raƙuma su ne. To ka gama cin mafi daɗin abinci, Idan ka zo yin tutu, to kashinka ya fi kowanne ɗoyi. Wannan naman, wannan kajin da zabin da agwagin, bayan sun gama aiki a jikinka, ranar fitarsu toshe hancinka kake. Kaji za su fita, agwagi za su fita, tantabaru za su fita, ba ka son ka ga kalarsu lokacin fitarsu. Wanda ya ci nama ya ci daɗi, in ya tashi yin tutu, tutunsa ya fi ƙwari, ya fi ɗoyi. To kana nan kana nan ma sai likita ya ce dakata, dakata, shekaru sun tafi. Ba kai ba zaƙi, ba kai ba sanyi, ba kai ba gishiri, ba kai ba magi, ba kai ba kanwa, ba kai ba nama. A kashe AC alaji, a daina sawa a firji, a daina cin nama, a daina shan zaƙi, banda sukari, banda zaƙi, banda kanwa, banda gishiri, banda nama, banda zuma. Sai mai likita, ka ci zogale, ka ci dinkim, ka ci rama alaji, ita ce daidai da lafiyarka. Ya mai da kai can ƙauyenku inda ka baro, kayan daɗin duka an sallame su. To akan wannan zaka kashe ɗan uwanka? To ci da shan kenan. Sai me? Sai abin shaƙawa a hanci. Mafi ƙamshin abin da ake shaƙawa a hanci, turaren juda, misk. Dabba ce take tsugunnawa bayan ta ci kayayyaki daban-daban, in ta tsuguna sai ta yi tutu. Wannan tutun nata kuma ya fi kowane turare ƙamshi. Shine nan miliyoyin kuɗi da kai talaka ma baka ma isa ka samu kuɗin da zaka sai kashin juda ba, sai dai haɗa maka na itatuwa da wasu sinadarai. To akan wannan turaren za a yi. Sannan tufafi ne, to me? Ko na auduga ne, ko na roba ne, ko na wul ne, ko na menene, ga su nan dai abubuwan da ake saƙa su ma dai noma su ake su fito a saƙa a sa. Bayan ɗan lokaci ƙanƙani, rigar da kake kwalliya, kake ado, kake takama da ita, sai ganta a bola. Ko takalmin ka ya ƙura, ba ka iya ɗauko tsohuwar riga ka goge da shi ba. Ta gama cin duniyan ta, ajalinta ya zo, ta tafi bola. To sai me? Sai abin da za a hau. Mota ce, babur ne, keke ne, na'am, jirgin sama ne, jirgin ruwa ne, jirgin ƙasa ne, ko kuma masu rai ne, jaki ne, alfadari ne, doki ne, raƙumi ne. Duk waɗannan in an hau an sauka sai me? Wanda ya hau jib ɗin mota ta miliyan 100, da wanda ya hau ta miliyan 2, da wanda ya hau ta miliyan 1, da wanda ya hau ta 100,000, duk mota suka hau. Bambancin sai ce akwai wani ɗan ƙarin jin daɗi a can ko sauri a can, shikenan. Da an je da yadda za a je an sauka, shikenan. In gidan ne, za ka zo ka lafta ƙaton gida kaza bai kaza, ai ɗakuna manya-manya, ai falo manya-manya, ai kicin manya-manya, ai ban ɗaki manya-manya, sai a samu ɗaki a ce wannan shine bedroom. In ka shiga bedroom sai ka ga kuma ga gadon can. In ka hau gadon sai ka kai kanka baka cika gadon ba. Duk wannan maka makan gidan, ƙarshe dai ɗan wannan ɗakin na ƙarshe a nan kake iya kwana, kuma in an sa gadon ma nawa bai nawa ne, ba za ka iya cike shi ba. Sai ga bai fi ƙarfin bono ba, iya abin da ka kwanta a kai. Don aka waye gari aka fito, shikenan, da an zama ɗaya. In matan ne, to me matan? Su ne dai abokan rayuwar nan tamu, su ne 'yan uwan nan namu. To sai me? Rigimar ta gurin al'ada ce, ko ta fitar wajen fitar jariri, ko ta wajen fitar fitsari, ko ta fitar mazi ko madi ko wadi, da ake al'ada, ake fitar da jariri, ake fitar da mazi da wadi da jini, mabalin fi mabal, mafitsara a mafitsara. Akan wannan za a yi rigima, kashe wani, a raba wani da rayuwarsa. Wannan ita ce hakikanin duniya. In ka kalle ta da kyau sai ka ga lalle Allah bai yi dan a zauna a nan ba. Kun fi duniya ka annaka garib aw abir sabil. Ka zama a duniya ka annaka garib, kamar kai bako ne, aw abir sabil, ko matafiyi ne ya huta zai wuce. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kada ka manta da rabanka a duniya, ka ji daɗi, ka more, amma kada ka manta da lahira.
Ka sa duniya a tafin hannunka, kada ka sa duniya a zuciyarka. Domin ka sa duniya a tafin hannunka, kai kake juya ta, amma ka sa ta a zuciya, ita take juya ka. Kada zamanka a duniya ya sa ba za ka yi ƙoƙari ka nemi lahira ba. Ka haɗa neman duniya da neman lahira. Neman duniyar da ba zai cuci lahira ba, neman lahira da ba zai cuci zamanka a duniya ba. Don mafi girman addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana shine ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Ya Allah, ina roƙonka ka bani kyakkyawa a duniya, ka bani kyakkyawa a lahira. Kyakkyawa a duniya shine duniyar da bata raba ka da Allah ba. Kyakkyawa a lahira shine lahirar da bata hana ka samu duniya mai kyau ba. To ba kowa ne yake samun duniyarsa ta yi kyau ba kuma lahirarsa ta yi kyau ba. Shi yasa mafi girman addu'a ta zama ka roƙi Allah nan yayi kyau, can yayi kyau. Domin wani nan ɗin ba zai kyau ba, can ɗin ma ba zai kyau ba. Babu nan khasirar duniya wal akhira, zalika huwa al khusranul mubin. Babu duniyar saboda bai tsaya yayi abin da ya kamata ba, babu lahirar saboda bai tsaya yayi abin da ya kamata ba. Wani bawan Allah ya tambayi Sheikh Ibrahim bin Adhama, ya ce gafata malam, na saba da laifi, ina yunkurin in rabu da shi, amma zuciyata ta saba da shi, ta ƙi rabuwa da shi. Ya ce to ga wasu tambayoyi. Idan za ka saɓi Allah, kada ka saɓi Allah a gurin da Allah ya mallaka. Duk gurin da ka san mallakin Allah ne, to kada ka yi saɓo a gurin. Ya ce gafata malam, to ina ne Allah bai mallaka ba? In sama na hau, Allah ne ya mallaka. In ƙasa na hau, Allah ne ya mallaka. In gabas ne, Allah shi ya mallaka. In yamma ne, in kudu ne, in arewa ne, ko ina na tsaya mallakin Allah ne. Ya ce to kuma dan baka da kirki a inda Allah ya mallaka, a nan zaka zo ka saɓe shi? Ya ce to ga tambaya ta biyu. Idan zaka saɓi Allah, kada ka ci abin da Allah ya mallaka, abin da Allah ya fito da shi. Kakka ci arzikin Allah. Ya ce gafata malam, ai da ruwan da muke sha da abincin da muke ci duk arzikin Allah ne. Ya ce to kuma ka ci arzikin Allah kuma inda Allah ya mallaka kuma ka saɓe shi. Ya ce to ga na uku, idan za ka yi abin da kake so ka saɓawa Allah, to kada a inda Allah yake ganin ka. Ka tafi wani guri ka ɓuya a inda Allah ba zai ganka ba. Ya ce gafata malam, to ina mutum zai shiga kuma Allah ba zai gan shi ba? Ya ce to kai a gurin Allah ka ci arzikin Allah kuma Allah yana ganin ka, kuma ya ce ka yi ka ƙi, ya ce ka bari ka ƙi bari. Sai ya ce to ga na huɗu, idan an zo ɗaukan ranka za a tafi da kai lahira, ka ce ka ƙi, ka ja da mala'iku, ka nuna iya ƙarfinka, ka nuna iya basirarka, ka tsare kanka, kakka bari ka tafi lahira. Ga bata malam, ai ba zai yi ba, ba ma ya san lokacin da zai tafi lahira. To kanan za ka lahira? Ya ce eh. Ce to ya kira ka lahira ka je? Ya ce eh. Ya ce to idan aka ce zabaniyawa a lahiran kenan, an ce zabaniyawa khuzuhu, ku kama shi ku yi wuta da shi, to ka dage ka ce ba za ka wutar ba. Ya ce ai ba zan iya ba. Ya ce to ka gane, ka shirya da Allah tun anan. Ka ga dai a inda kake saban gurinsa ne, arzikin da ka ci ka saɓe shi nasa ne, sannan yana ganin ka, sannan ya kira ka lahira ka je, kuma ya sa zabaniya sun kama ka su wuta da kai. To tunda baka da iko akan hudun nan, biyar ɗin nan, to ku shirya da Allah. Sai ce wai ma shekara ka nawa? Ya ce a gafata ma an yi 60. Ce 60? Kai mutumin da yake tafiya ya tafi shekara 60 yana tafiya, ai ka kusa kaiwa. Tun da kai 60 to saura kiris ka ƙarasa can. Ya ce to me abin yi? Ya ce gyara na bayan ka kyautata na gaban, sai Allah ya yafe maka na bayan sai ya karɓi na gaban. In ko baka gyara na gaban ba, to sai Allah ya kama ka da wanda kai a baya kafin 60, kuma ya kama ka da mummunan da kai bayan 60, sannan ya danke ka ba mai iya fitar da kai. Don haka ka shirya da Allah. Duk abin da za ka yi ka sa Allah a gaba. Duk abin da za ka yi ka kalli Allah. Duk abin da za ka kalli lahira. Ka dinga misalta a zuciyarka, ka rufe idonka ka misalto, gani can zan mutu, mala'ika zai ɗauki raina. Gani can masoya sun haɗu kaf sun mun wanka, an sa min likafani, an yi min sallah, an ɗauke ni a kafaɗa, An kai ni makabarta, an sa ni a rami, an rufe, kowa ya kama gabansa. Ga mala'iku can Munkar da Nakir sun sako, sun fara mun tambaya: man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Gani can na ba da amsa ko ban ba da amsa ba. Gani can a cikin kabari, ko mai daɗi ko mai azaba. Gashi can alkiyama ta zo, an busa ƙaho, kowa ya mutu, an busa, kowa ya tashi. Ga mu can mun tattaru a gaban Allah, gashi can kowa an sa shi a gabansa da aikinsa. Man ya amal mithqala zarratin khairan yara wa man ya amal sharran yara. Wanda ya abin tsiya ko mai kankantarsa, gashi a gabansa. Wanda ya abin kirki ko mai kankantarsa, gashi a gabansa. Gashi can an fara hisabi. Wani sikelinsa duk aikin lada ne, wani sikelinsa duk aikin alhaki ne. Wani ya yi lada ya yi alhaki, amma alhakin ya fi yawa. Wani ya yi lada ya yi alhaki, amma ladan ya fi yawa. Wani gashi can an ɗaura kayansa a sikeli da ladan da alhakin kansu ɗaya. ‘Yan Ashabul Araf kenan. To haka za ka dinga kwatanta abubuwan da ba za su faru ko ba za a fasa ba ko ba za dole sai an yi. To muna kwatanta wannan zai rage mana gaba da ƙiyayya da faɗa da tashin hankali da rigingimu da zubar da jini. Zai sa mu tuna akwai hisabi, akwai lahira, akwai tsayuwa, akwai sikeli, akwai wuta, akwai aljanna, akwai siraɗi. Waɗannan duk suna gaba kuma Allah ya rantse sai ya yi su. Allahu la ilaha illahu la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah ya rantse sai ya tattara ku a gaban sa ranar alkiyama, sai ya muku hisabi. Qul wa rabbi latub'asun za'ama allazina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna. Komai sai an ba ku labarinsa. Saboda haka yan uwa, muna roƙon Allah da afuwarsa da gafararsa da rahamarsa da jin kansa. Allah ta'ala kai ba mu duniyar da za ta raba mu da lahira. Allah kai ba mu duniyar da za ta raba mu da shi. Allah kai ba mu duniyar da za ta raba mu da addininmu. Allah kai ba mu duniyar da za ta sa mu yi gaba, mu yi kiyayya, mu fushi, mu kashe-kashe, mu zubar da jini. Allah ka raba mu da wannan. Allah ka ba mu duniya mai kyau, ka ba mu lahira mai kyau, kuma ka tsare mu azaban wuta. Allah ka gafarta zunubanmu, ka yafe kurakuranmu, abinda muka yi ganganci da wanda muka yi da mantuwa, da wanda muka yi da kuskure, da wanda muka yi da jahilci, da wanda muka yi muna sane, da wanda bamu sani ba, da manyan zunubanmu da ƙanana, da na fili da na ɓoye. Allah dan rahamarka da afuwarka ka yafe mana. Allah muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, wanda duk iyayenmu suka rasu gaba ɗaya muna roƙon Allah ya musu rahama, ya musu afuwa, ya ji kansu, ya sa su aljanna. Wanda mu da su muke da rai, Allah muna roƙonka da afuwarka da gafararka ka sa mu da su mu cika da imani. Matanmu Allah ta'ala ka sa su zama masu albarka, ka sa su zama masu kirki, sa su zama nagari, ka sa su zama masu abin nan wanda suke muke zaman lafiya da su Allah ya ƙara mana, wanda muke da larura da su Allah ya shirya mana. ‘Ya'yanmu shiryayyu Allah ka ƙara musu shiriya, ‘ya'yanmu kangararru Allah ka shirya mana da su. Allah muna roƙonka ka yi wa nomanmu albarka, ka yi wa kiwonmu albarka, ka yi wa malantan malamanmu albarka, ka yi wa shugabancin shugabanninmu albarka, ‘yan kasuwanmu, ma'aikatanmu, kowa Allah ka sa mu albarka a rayuwarsa. Allah ka sa duk abin da zai bamu ya zama hanyar neman yardarka da neman afuwarka da neman gafararka da neman kusanci da kai ne. Allah kada ka bamu abin da zai nisanta mu da kai ko ya raba mu da kai ko ya sa mu bata da kai ko kuma Allah ya jawo mana matsala tsakaninmu da kai. Allah muna roƙonka ka ga Allah ka ba wa marasa lafiyar mu lafiya, masu lafiyar mu Allah ka tsere musu lafiya. Wanda suke fama da wahalar tattalin arziki Allah ka gyara tattalin arzikinsu, wanda suke da shi Allah ka tsare musu. Inda ake fama da tashin hankali da rigingimu da zubar da jini, Allah muna roƙonka ka kawo lafiya da zaman lafiya a yankin. Inda ake da lafiya kuma Allah ka ƙara lafiya da zaman lafiya. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin kanka da kake saukarwa, kake rabawa, kake bayarwa, Allah ka sa da mu a ciki. Allah muna roƙonka afuwarka da gafararka. Allahumma ghafir lana, Allahumma ghafir lana wal walidina wa li jami'il muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwati wa tabi' bainana wa bainahum bil khairati. Rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim.